Kuma gaban shi controller na banki aka yi. Kuma mun gaya mashi cewa wato wani tsari ne wanda in ka kalle shi yana da kyau, amma wajen aiwatar da shi an samu babban kuskure. Inda babban kuskure shine babu wadatattun kuɗin da za a ba mutane bayan kuma an anshe kuɗaɗensu. Sannan kuma muka kira ga bankin, ai ₦100 da ₦50 da ₦20 ba su shiga cikin wannan tsari ba. Me yasa ba za a bankaɗo wannan kuɗaɗe ba da za su je ƙauyuka da lunguna da saƙuna na ƙauyukanmu, inda dama mutanen wurin irin kuɗin da suke kashewa kenan? To su tun da ba su ciki, me yasa ba za a kawo su da yawa ba kuma a ba da su a kanta? Saboda babu wani hujja da yake ba za a kawo wannan kuɗin ba wanda ƙananan mutane suke amfani da shi. In ka kalli nan jihar Katsina, ƙananan hukumomi tara ke da banki. Ta wajen 20 da nawa ne ba su da banki, wajen 25 ba banki. An san ana amfani da wannan POS kaza kaza kaza. To shi ma mai bankin wanda zai wa POS kuɗin bai samu wadatattu ba, ballantana ya ba mai POS. Babban matsala ita ce babu isassun kuɗi a bankuna, yadda aƙalla mai albashi, mai sana'a ta kasuwa, kasuwannin kawai sai su mutu. Aka ce ai shi ma kuka zai kai abin da kenan a kawo kuɗi a ba mutane.
To mun gode.